Wannan labarin yanzu haka Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana fara jin tsoronsa da halin da ake ciki a daidai wannan gabar a faɗin Najeriya. A wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 7 na shekarar 2024, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar ya fa fara jin tsoro a yanayin da ake ciki da halin da ake ciki, domin kuwa sun fara ganin mutanen da suke da ƙarfin gwiwa su je su tunkare su domin su yi musu jagoranci zuwa ga shugaban ƙasa domin a sanar da shi halin da al'ummar Najeriya, musamman talakawa, suke ciki. Ya fara ganin an fara korar su da kuma dakatar da su daga kan mukamansu. Yana mai bayyana tsoronsa da kuma mamakinsa na cewar ana korar su ne da kuma dakatar da su domin kawai sun maganta akan halin da talakawa suke ciki. Inda ya wallafa a shafinsa da safiyar wannan rana kamar yadda idan ku yake gane muku, yana mai bayyana cewar anya kuwa akwai tausayi da adalci a cikin zukatansu akan talakawa? Tambayar da yake nan a ƙarshen rubutunsa kamar yadda kuke gani, wanda kuma kuna iya ba da wannan amsar a matsayin ku na 'yan ƙasa masu 'yancin faɗar albarkacin bakinsu. Wannan dai yana zuwa awanni kaɗan bayan dakatar da Sanata Ali Ndume daga mukaminsa na mai tsawatarwa a Majalisar Tarayyar Najeriya, wanda hakan ta faru a jiya Laraba 17 ga watan 7 na shekarar 2024. Ko da cewar bai ambaci suna ba, amma dai ya bayyana damuwarsa da tsoronsa na yadda aka fara dakatar da wasu da kuma korar wasu daga kan mukamansu, wanda ya bayyana cewar su yake sa ran za su jagorance su domin su gana da shugaban ƙasa, sanar da shugaban ƙasan halin da ake ciki. Kuma wannan yana zuwa 'yan kwanaki kaɗan bayan da Daurawan ya fito tare da barranta kansa da kuma nuna rashin amincewa da shirin fita zanga-zanga da al'ummar Najeriya suke yi domin nuna baƙin cikinsu da ɓacin rai akan halin da al'ummar Najeriya na talauci da matsi da hauhawar farashi suke ciki. Wanda Daurawan aka hange shi cikin mabambantan faifan bidiyo yana barranta kansa, yana kuma nuna rashin goyon bayansa muraran ga masu shirin fita zanga-zangar a Najeriya, wanda har ta kai daga ƙarshe ya ja Allah ya isa akan duk wanda ya zage shi dan ya fito ya bayyana matsayarsa ta rashin goyon bayan zanga-zanga, wanda kuma yanzu haka ya wallafa wannan a shafinsa na Facebook tare da nuna jin tsoronsa akan wannan al'amari. Sai dai koya kuka fahimci wannan al'amari? Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.